Yasa idan matasa suka taso 'yan bana bakwai waɗanda suka fara wa'azi, suka zo suna nuna irin kurakuran da mu da muka daɗe a fagen muke yi, abin da yake daidai ne sai mu ce Allah ya saka da alkhairi, ma'ana ka faɗakar da mu, ka yi mana nasiha, ka nusar da mu game da wani kuskure da muka yi. Abin da kuma ba daidai ba ne sai mu bayyana wa mutum cewa a yadda kai kake tunanin abin ba haka ba ne. To wani shi kuma sai ya ga cewa ai tun da ya maka nasiha guda biyu ka ɗauki ɗaya, to dole ɗayar ma ka ɗauka. A ai ɗayar ma ka ɗauke ta ne don ya kawo dalilai ka gamsu. To ɗayar da baka gamsu ba fa baka da hujjar ka ɗauke ta. Ko kun fahimta jama'a? To wani lokacin sai mu ce mishi a'a, kaga wannan matsalar kai ba za ka iya fahimtar ta ba, domin yanzu ka je ka dawo makaranta kana karantar da hadda alkur'ani ne a cikin aji, ko an naɗa ka kana limancin sallar magariba da isha ne. Amma ka bari sai ka zo ka tinkari duniyar da'awa yadda za ka yi a bayyane, a lokacin ne za ka gane irin wannan halin da muke shiga, musamman karawa da masu mulki. Galibi ɗaliban da suke dawowa karatu daga Sudan, ƙasashen Syria, ƙasashen Saudi Arabia da makamantansu, in suka zo sai su ga dan menene za a ce mai mulki ya ce kaza, mu kuma masu wa'azi sai mu ce kaza. Sai mu zaunar da mutum sai mu ce a'a, ai a sunna ba a hana ka je kai wa mai mulki nasiha ba. To akwai mas'alar da ita ba nasiha ba ce, za a fito da ita ƙarara ne don a haskaka wa mutane a wayar musu da kai. Kama kuma shi mai mulki in ya kalle ta sai ga kama an zo ana atakin ɗin shi ne, kama ana cin mutuncin shi. Ba haka ba ne. To a irin wannan halin su sai su ce tarbiyyar da aka ba su shine gaba ɗayan malami kada ya magana game da zalunci ko wani abu da masu mulki suke. Mu kuma sai mu ce ba mu yadda ba, domin idan malamai suka yi shiru daga zaluncin da masu mulki suke yi, to babu shakka musiba za ta afka wa ƙasa. Saboda haka ya yi zalunci ko ya yi ba daidai ba, a je a yi mai nasiha. A to shikenan sai kuma ya girman kai game da wannan zalunci, ko kuma sai ya ci gaba da yin wannan zalunci. Sai na ce to yadda sinariyon Afirka yake, yadda al'amarin yake a Afirka, masu mulkin in suka ji malamai akan mimbari da wuraren wa'azozi suna magana game da zaluncin nasu shine suke ɓoyewa. Ba irin yadda ƙasashen da ka je kai karatu ne suke ba. To wani sai ga a'a, sai mu ce mishi to abin da za ka yi, kaga kai yanzu ba malamin masallaci ba ne. Abin da muke nufi da malamin masallaci shine wanda ke fitowa ya fuskanci jama'a, ya yi wa'azi, rediyo ya ɗauka, kaset ya ɗauka, a yaɗa a kaza, ana ji a ko'ina. Kai yanzu malamin aji ne. Bari ran da ka zo ka fara tunkarar irin wannan abin da muke tunkara, sai mu gaya za ka yi tukuna. Kaga bayyana da'awa ke. Don haka yanzu malamin da zai sanya 'yan mata a aji yana karantar da su hadda karatun alkur'ani, ko ya sanya matan aure yana karantar da su ahalari ko Izziya, to wannan fa har yanzu bai bayyana da'awa da ake magana ba. Bayyana da'awa ita ce ka fara shiga al'umurul amma, ka shiga al'amuran siyasa, ka shiga al'amuran tattali, ka shiga al'amuran rayuwa, ka ce kaza kuskure ne a yi gyara a kai, kaza kuskure ne a yi gyara a kai. To ku tuna wa'azinmu na jiya. To duk wanda shi kuma bai yadda ya gyara ba sai ya ɗauka to yanzu ka zo kana son ka ingiza jama'a ne su yi mai tawaye. Duk wanda baya shirin ya ɗauki gyara a cikin system of governance, a cikin tsarin gudanar da mulkin shi, me zai ɗauka? Sai ya ɗauka cewa kai yanzu abokin faɗan shi ne. To a lokacin zai taso maka. To a lokacin na kusa da shi za su taso maka. Domin abin da suke gani, in aka barka ka samar da irin wannan tsarin da kake so, idan wannan irin wa'azin naka ya tabbata, to su fa yanzu sun daina zalunci kenan, sun daina zinace-zinace, sun daina shaye-shaye, sun daina kwashe kuɗin mutane suna kaiwa a ɓoye musu. To don haka sai ya taso maka. To a ƙarƙashin wannan Sai mukan gaya wa irin waɗannan matasan, bari tukuna sai ran da ka fara bayyana wa'azi, sai ran da ka fara a bayyane. Shine wani matashi ya dawo irin wannan, ya zo dai irin waɗannan maganganu. Na ce mishi, to kaga wannan, eh, kai yanzu baka shiga irin wannan crew ɗin nan, baka shiga irin wannan tawagar tamu ba. A ai shi ma yana da. Na ce mishi a'a, na ce za ka haɗa kanka da yau wata 6 da dawowarka daga makaranta ka fara karantarwa a aji, da mu da muka shekara 30 ko 20 da kaza muna yi, za ka haɗa kanka? Bari tukuna ka rinka miƙewa a masallacin juma'a kana yin free khutba kafin liman ya zo ɗin nan minti 5 minti 30, ka rinka yin nasiha. Ai kuwa ran nan a cikin nasiha shi sai nasiha akan wani rugun tsumin biki da aka yi a garin, bikin aure ne. To shi kenan fa sai ya zama bikin auren kuma ya shafi mai mulkin garin. Sannan cikin 'yan kwamitin masallaci akwai waɗanda su ma abin ya shafe su. To sai kuma aka zo aka yi taro a kan shi, to kai da kuma mun ga al'amarin naka lafiya kalau kake tafiya, kuma yanzu ka zo abin naka ya zama saboda Allah abubuwan da iyalinmu suka yi kuma sai a zo kuma ana cewa ba daidai ba ne kaza kaza. Yace a ya ce yara sun kai ƙarfe 3 na dare suna kaɗe kaɗe maza da mata, wannan abin daidai ne? Ce to wai shi a matsayin shi na mai wa'azi ina ruwan shi? Yace a. To dan can wani ƙauye ne a Adamawa, shine da ya tattaro kayan shi zai bar garin, sai da ya tsaya tukuna ya same ni a Yola, ya ce ai gaskiya malam al'amarin gaskiya shi ya ma haƙura da garin. Na ce a ina za ka yi? Ce wallahi Abuja zai tafi. Na ce a'a. Na ce to wallahi ka hallaka, sai ka tsaya ka faɗa musu gaskiya. Ya ce a shi wallahi kaza kaza kaza. Shikenan da zabgegen gemun shi da kasun ba da menene, wata ran da na gan shi a Abuja sai ban gane shi ba. Ya aske, ya kurbe, ya ba abin ɗan ƙit. Abuja ta yi Abuja. Na ce mishi yaya kuma? Ya ce ka ai gaskiya saboda Allah shi kawai ya samu karantarwa ne a wata sakandare kawai shi ba zai iya ba. Na ce af. Na ce to da kai ne kenan ka shekara 30 da tuni yanzu ka mutu kenan. Ce kai ai wallahi ba zai iya. Ya ce ka buɗe ka gaya wa mutane gaskiya su ce ƙarya ne. Na ce au, wato da kana ce ƙarya muke gaya wa mutane. So ita bayyana da'awa ina son ku gane ta sha bamban da mai karantarwa a islamiyya ko mai karantarwa a aji. Ka je ka gama makaranta, ka gama Arabic and Islamic Studies, an ɗauke ka a government day kaza kana karantar da Arabiya, ko haya Islam kaza kana karantar da tarihi, ko kuma kana zaune a zaure kana karantar da risala da askari da bulugul maram ko makamantan haka. Idan har za ka fito ka tinkari duniyar zamaninka da challenges, kana jefa musu ƙalubale, kana cewa kaza ba daidai ba ne, kaza da aka yi ba daidai ba ne, to a lokacin ne ka fara bayyana da'awa. To a lokacin ne za ka samu attack from all angles, ta kowace nahiya sai an kawo maka farmaki. Wannan ya zage ka, wannan ya tsine maka, wannan ya maka sharri, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ku duba shekara nawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zauna cikin su, yana da halaye nagari, yana mutunta su, yana da amana, har suka sanya mishi al'amin. Al'aminu ɗin nan ba sunan shi ba ne da aka yanka mai rago da shi, sunan shi Muhammad. Aminci da nagartar shi suka gani, su suka ƙara mai da laƙabin al'amin. Dattijo ɗan shekara 60 yana da kuɗi, yana tsoron ya kai wa sa'an shi kuɗin ko ‘'ya'yan shi su gani, sai ya kunshe kuɗin a buhu sai ya kawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama ajiya. Har ranar da suka cutar da Annabi suka kuntata mishi zai yi gudun hijira shi da Abubakar, kuɗaɗen su na nan jibge a ɗakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma ka ji amana, ba shi da kuɗin da zai ci abinci a hanya, madadin ya gato waɗannan kuɗin kafirai madalla, bari mu yi gaba da su, Allah kashe ya ba mu. Sai ya aje ya kira Aliyu ya ce wannan kuɗin wane ne, wannan kuɗin wane ne, wannan kuɗin wane ne. Suka kama hanya suka tafi ba kotarwa aljihunsu. Wannan ba amana ba ce? Amana ce. To saboda haka bayyana da'awa shi ke gyara al'umma. Yin da'awa a sirrance to Larura ce take kawowa, amma in ya zama babu larura kuka ci gaba da yin da'awa a sirrance, to ba bayyana ba kwa son gyara ya faru kenan. Kuma duk inda za a yi gyara a ƙasa da zalunci ya mamaye ta game da addini, in ka dubi rijaluddin da ake kira malamai, za ka ga akwai nau'in nasu zaluncin da suke yi. In ka dubi 'yan kasuwa akwai nasu nau'in. In ka dubi ma'aikatan gwamnati akwai nasu nau'in zaluncin. Idan ka dubi masu shugabanci ta ɓangaren siyasa, demokuraɗiyya, akwai nasu nau'in zaluncin. Masu sarautar gargajiya akwai nasu. Mazajen matan aure akwai nasu nau'in zaluncin. Matan aure akwai nasu nau'in zaluncin. Mai gida da yake da yaro a shago akwai nau'in zaluncin da yake, yaron gidan akwai nau'in zaluncin da yake. To lokacin da ka fito ka bayyana da'awa, kana nufin duk waɗannan masu nau'in zalunci su daina, su dawo su yi adalci. To kowa ne yake shirye da ya daina? To saboda haka gaba ɗaya sai su haɗu wajen su yaƙe ka. Shi yasa kaga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama al'amarin shi bai bayyana ba, yana zaune lafiya da kowa. Daga lokacin da ya fara bayyanawa fa, to daga lokacin ne sai al'amari kuma sai zama kamar ƙari a cikin ainihin wato tsokan nama. Al'amari ya yi ƙamari, kamar yadda za ka zo ka ji yanzu ɗin nan suka yi taro nan, suka shiga nan, aka rubuta nan, aka ce a je a samu baffan shi, baffan shi ya ja kunnen shi, ya yi mishi gargaɗi, in ba kaza ba za a yi kaza, in ba kaza ba za a yi kaza. Haka aka rinka yin kutu-kutu. To haka duk lokacin da ka fara bayyana da'awa, a lokacin ne za ka fuskanci adawa, a lokacin ne za ka fuskanci ƙiyayya. Amma in dan kai malamin zaure ne, kana karantar da risala da askari a sauran gidanka, za ka ga ba ruwan kowa da kai. Dalili, kai ma ba ruwanka da kowa, dan sai wanda ya shigo zauren ka biya mai karatu ya tashi ya tafi. Dan haka za ku ga a anguwa kuna da babban malami a soro, ana zuwa ana ɗaukar karatu, amma duk wata ɓarna ane tun daga gidan shi har ƙofar gidan har ko ina a anguwar, bai taɓa cewa ta tafa a sauke ba. Don haka ba wanda yake zagin shi. Haka za ka ga malamin allo, haka za ga malamin islamiyya. Amma daga ran da ka gina masallaci, ka sa lasifika, daga ran da za a gayyace ka wa'azin ƙasa, daga ran da za a gayyace ka wa'azin mako, daga ran da za ka je ka ce jama'a ku taru a unguwan nan yau akwai wa'azi, to daga ran nan ne za a fara maka izgilanci, daga ran nan ne za a fara zaginka, daga ran nan ne ƙiyayya za ta bayyana, al'amura za su yi ƙamari tsakanin kai da su. Don haka ina son ku kiyaye, ku bambance, larura ce take sa a yi da'awa a sirrance. Idan wannan larura ta gushe fa, sai a ci gaba da yin ta a bayyane. Yanzu ka shiga jami'a irin jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, da jami'a irin jami'ar Ɗan Fodiyo da ke Sokoto, da jami'a irin jami'ar Bayero da ke Kano, waɗannan jami'o'i suna cike da manya-manyan malamai na addinin Musulunci. Amma ka taɓa jin an zagi ko ɗaya daga cikinsu? Ba ma taɓa jin sunan shi ba. Saboda ɗalibai zai tara a cikin ɗakin taro ko kuma lacca tiyata ko a aji, ya musu lacca, ya faɗa musu abin da ya gamsu da shi. In ma wani ɗalibin ya yi musu, sai malamin ya makin ɗin shi, in an zo jaraba ya rage mai maki. Ba haka ba ne? Don haka ba wanda za ka je yana zagin wannan malamin a cikin gari. Don haka tashi sai ka ji ana cewa a jami'a kaza ba ga manyan malaman addinin Musulunci nan ba sun ce wannan abin ba kyau. A'a, su malaman aji ne, ai ba su bayyana da'awa ba. Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim na BUK sai da ya shekara kusan 30 cikin jami'ar Bayero, ba wanda ba abin da ya haɗa shi da wani. Da ya fara karatun Sahihul Bukhari muka haɗu da shi, sai ce kai madalla goma da ya gani kuwa, kai ana kuka da ni, kai Albani ka ce kaza, kai ka ce kaza. Sai ne dariya nace mala ai kai ma yanzu nan za a fara. Yace a kai ai mu ba ruwan mu, ba ruwan mu. Nace a'a, nace ka san da kai malamin aji ne, yanzu ne ka shiga sahun mu. Yace kamar ya? Nace a da a aji kake tara ɗalibai ka faɗa musu abin da ka amince da shi, kuma dole su yi shiru. Wanda ma zai musu cikin ladabi zai ai aka rama kallahu ni dai ina ganin kaza kaza, mu ko za mu faɗa ne wani ya ce shege tsinan ne kaza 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 kaza. Ana nan sai ga Dr. Ahmad ran nan zai ɗan yi wata magana haka da ta shafi tafsirin Sawi, da ta shafi ainihin Tabaqatul Kubra ta Sha'arani.
Sai aiko ya ce do Allah ya taɓa ji a ƙasar na yi magana, dan aika mai da photostat ɗin. Sai na aika mai da photostat, sai ya magana. Sai ya magana kawai sai aka ce ya kafirta, a yanka shi. Sai dawo yana cewa abin da na faɗa ba ga photostat ɗin ba. Shikenan. Sai ga Dr. Ahmad an yi restricting movement ɗin shi, an ba shi shawara gaskiya ya daina zuwa wuri kaza da wuri kaza, don an yi target a nan za a kashe shi, a nan za a yi kaza, a nan za a yi kaza. Na haɗu da shi na ce malam barka da zuwa. Ya ce kamar ya? Na ce you are welcome to our domain. Ka shigo yanzu ƙasar da muke ce. To an faɗa musu gaskiya ne ai. Na ce eh dama gaskiya ce za ka faɗa ai hayaniya ai annaba ba ƙarya suka faɗa ake zagin su ba. So kullum ina son ne a iya bambance mai karantarwa a aji da wanda ya fito yake ƙoƙarin jama'a su yi gyara. Ya kamata ku rinka bambancewa. Don so da dama sai a ce ba ga malam wane yana zaune lafiya da mutane ba, a'a. Ya tara mutanen anguwar duk ranar Alhamis ko ranar Juma'a kaɗai ya rinka musu wa'azi na gaba ɗaya, yana faɗin matsalolin da yake fatan a gyara. Ba wani ɗaukan zafi. Ya ce jama'a ku rinka lura menene 'ya'yanku suke sanyawa a handset ɗinsu, ku rinka lura menene 'ya'yanku suke kallo, ku rinka lura yaya kaza yaya kaza. Sai an ce a to da ana zaune lafiya da shi, yanzu kuma ya zo yana cin mutuncin mutane. Kun fahimci bambancin bayyana da'awa da kuma yin da'awa a ɓoye, da kuma cewa daga sanda ka fara bayyanawa ne lokacin nan maganganu za su taso. Shi yasa kaga malam ya kawo magana akan izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da girmama shi suke, suna Muhammadin al-Amin, Muhammad amintacce. Yau kuma sai ga su suna cewa Muhammadun zamim, Muhammad abin zargi, suna wulaƙanta shi. Da duk wani abu da zai taho gare shi na sharri kare shi suke, yau kuma su ne suke bin shi da duka, yau su suke bin shi za su watsa mai kashin kaza, za su fesa mai kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama fil akhirati wal ula. Shine sai malam yake cewa fi qaulihi ta'ala dangane.